Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Saboda an kashe demokradiyya, gwamnoni da suka faro da aka faro da su, duk su suka kashe wannan, suka ƙwace demokradiyya daga hannun jama'a.
Ka yi wa al'ummar jihar Kano abin da za su yi kwaikwayo da kai, ba abin da za su ce a sha ba.
To in bai je ba, ai wakilin ya je, in ko wakili ya je kamar shi ne.
To masu gida, gafa gida a mota, a shiga a yi amfani da ita, a je a buga ƙwallo, a ci ƙwallo.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin siyasa Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar bisa tsari na demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya sahale. Biyo bayan wata ganawa da gidan talabijin na NTA da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar a baya-bayan nan, wadda ke bayyana cewa jam'iyyar APC ce za ta ci gaba da riƙe madafun iko daga kan ƙananan hukumomi har zuwa matakin shugabancin ƙasa. A wani salo mai kama da mayar da martani, jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce jam'iyyar APC ba ta da wani gurbi bayan kammala wa'adin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2023, domin kuwa a cewar PDP 'yan Najeriya za su zaɓi jam'iyya ne kaɗai wadda za ta kawo musu zaman lafiya da haɗin kai da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, wadda kuma a cewar PDP gwamnatin APC ta gaza samar da waɗancan abubuwa. Hakan kuma na kunshe ne cikin wata takarda da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Kola Ologbondiyan, ya fitar, inda take bayyana cewa 'yan Najeriya sun zaɓi gwamnatin APC da zummar kawo musu sauyi a cikin dukkanin rayuwa, wanda a faɗin PDP tsawon shekaru 6 da gwamnatin APC ta gudanar babu wani sauyi da 'yan ƙasar za su bugi ƙirji su ce sun gani a gwamnatin shugaba Buhari. PDP ta cikin wannan sanarwa ta kuma ce yanzu haka dai ta gama shirya duk wani tsari domin dai ya zuwa wannan lokaci gwamnatin APC ta gaza sauke nauyin alkawuran da ta ɗauko yayin yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2015. A don haka sanarwar PDP ta ce ya kamata jagororin APC su fahimci yadda 'yan Najeriya suke kallon su wajen sauyin yanayin rayuwa, musamman yawan samun satar mutane da kuma ƙarancin tsaro a wasu sassan ƙasar nan. Sai da kuma hakan na zuwa ne a gabar da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ke cewa yanzu haka Najeriya babu waɗanda take buƙata illa masu kishin al'umma da ƙoƙarin tabbatar da haɗin kai ta yadda ƙasar za ta kasance guda ɗaya dunkulalliya. Farfesa Osinbajo na bayyana hakan ne a jihar Legas, inda ya ce haɗa kai da masu riƙe da masarautun gargajiya da kuma malaman addinai zai taimaka wajen kawo haɗin kai da kuma ci gaban ƙasa. Ko da dai wasu daga cikin 'yan siyasa na yi wa batun ɗorewar demokuraɗiyyar kallo mabambanta, musamman yadda ake ganin akwai wasu daga cikin gwamnoni da ake zargin sun sanya tsarin demokuraɗiyyar a cikin aljifansu. A wata hira da aka gudanar da tsohon kakakin majalisar wakilai na ƙasa, Alhaji Gali Umar na Abba, ya ce matuƙar gwamnoni za su ci gaba da ƙwace tsarin demokuraɗiyya daga hannun al'umma, to fa mawuyaci ne hakan ya haifar wa da wannan ƙasa da mai idanu.
Saboda an kashe demokradiyya, gwamnoni da suka faro da aka faro da su, duk su suka kashe wannan, suka ƙwace demokradiyya daga hannun jama'a. Ya zama wannan cuɗanyar da ake yi, ita cuɗanya ana yin ta ne sakamakon ana yin meetings, wasu abubuwa suna tasowa, ana kira kowa ga wani abu ya taso, ya kuke ganin za a yi. Amma yanzu daga wannan cikin wannan shekara 18 ko 19 da gwamnoni suka kashe, suka hana zaɓe cikin jam'iyyu, suka ƙwace siyasa, kusan duk wannan kafofin da ake samu ana cuɗanya an kashe su, babu su. Makomar demokradiyya, ka san zaɓe shine ruhi na demokradiyya, kuma abin da ya kashe demokradiyya a rashin zaɓe ne a cikin jam'iyyu. Ni dai lokacin da aka zaɓe ni na wakilci mazaɓata ta Kano Municipal, a zaɓe aka yi na fi sabilillahi. A na farko abin bakin ciki shine ita wannan gwamnatin dai ba jin shawarar kowa da yawan ko dai ɗaiɗaiku ko kuma ƙungiyance mun sha Ba da shawara kuma ba a amsa, kuma ma har ta kai sai dai mu rubuta mu ba da sanarwa. Ni kai na ɗinnan na yi taro da 'yan jarida, na yi maganar gazawar gwamnati da gazawar ƙasar gaba ɗaya. Aka sa 'yan security suka kira ni, amma da ƙarshe abin da suka ci da ni shine abin da ya sa aka neme ni, saboda a matsayina dukkan maganar da na yi tana da nauyi.
Tsohon kakakin majalisar wakilai na ƙasa kenan Alhaji Gali Umar na Abba. To sai dai a nan Kano har yanzu batun taron da jam'iyyar APC ta gudanar a ƙarshen makon da ya gabata ne ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan siyasa, musamman yadda wannan taro ya gudana, inda aka bayyana cewa an jaddada shahadar wasu 'yan jam'iyyar zuwa cikinta. Daga ciki akwai Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, wanda shi ma jagororin APC Kano suka tabbatar da shi a matsayin cikakken ɗan jam'iyyar. To amma a kallo na shugaban 'yan midiya na jam'iyyar PDP tsagin Kwankwasiya, babban Alhaji Sagagi, cewa yake taron an gudanar da shi ne ba tare da wani karsashi ba, har ma yake kira ga AA Zaura kan yayi taka tsantsan da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai.
Wannan ba layi ba ne wanda zai amfane ka, wanke ka za a yi a karɓe maka kayan aiki. Kuma ina so in gaya wa gwamnan jihar Kano Ganduje, abin da ka yi na taka fasta ba zai bata mara rai ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimake ka, duk abin da ake wa ɗa a duniya Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya maka.
Tunda gwamnatin ta fito ta ce ta musanta wannan zancen, ai ina ga ya kamata a ce an rufe wannan babin.
Ina so in tabbatar maka da cewa ba abin da gwamnan jihar Kano ba zai iya ba. Ka yi wa al'ummar jihar Kano abin da za su yi kwaikwayo da kai, ba abin da za su ce a sha ba. Kuma ƙalubale ga 'yan majalisar mu na jihar Kano na Kwankwasiya baki ɗayan ku, daman Kwankwaso ya ce yana da standby. To wallahi in ba ku wasa ba za mu canja ku gaba ɗayan ku. Ba ma jin ku a majalisa, ba kwa zuwa ku taya mu yaƙi, kun yi shiru sai dai a baku kayan aiki ku yi shiru. Da ku da na APC din ba za mu bambance yaya take ba.
Ai an ce kowane gauta ja ne, kaga su ma wakilan naku kenan sun zama yan amshin shata.
Ai kuwa zan ce maka ni a matsayina na shugaban yan midiya sun zama yan anshin shata din, amma zan ba da umarni ga dukkan yan midiya namu na Kwankwaso su kalubalanci yan siyasan mu, musamman yan majalisar mu na jihar Kano in ba su canja ba.
Akan me za su kalubalance su?
To ana so in gaya maka akwai yan siyasa waɗanda suke cikin Kwankwasiya waɗanda muke tare da su ba su amfani Kwankwasiya ba, amma haka suke wa Kwankwasiya hidima. Yanzu idan ka duba Yahuza na Gama, kullum a cikin taimakon jama'a suke. Idan ka duba su Ogan Boye, idan ka duba su Nura Husaini, duk ga sunan su mai famfo a kullum al'umma suke taimako kuma ba takara suke so ba.
Wannan ba za a ce dan kai saƙon naka ya zo gare ka ba ne ba, su kuma waɗancan ba su baka saƙon ka ba, shi sa kake kalubalantar tasu?
Ni ba na neman sako, ni ba mai arziki ne, amma abin da nake so shawara nake ba su, in sun gyara sun gyara, in ba su gyara ba mu je zuwa da mu da su.
Shugaban 'yan midiya na jam'iyyar PDP Kwankwasiya kenan babban Alhaji Sagagi. To amma taro ne da 'yan halaliyar APC irin su Dattijo Sani Garka ɗan Batta ke cewa taron ya gudana yadda ya kamata, wanda hakan ta sanya shi shigowa da kalaman bangajiya ga jagororin jam'iyyar.
Na zo in ban gajiya da mai girma gwamnan Kano da mataimakinsa da sakataren gwamnati da Hajiya Hafsa da kuma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki mai jiran gado. To na zo in ban gajiya dangane da taro da aka yi na Asabar, aka karɓi baƙin 'yan jam'iyya wanda suka yi go cikinmu. Abba.
Nan baba.
Sai kuma ina ban gajiya da sanatocinmu guda uku. Na ɗaya Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Sai na biyu Malam Ibrahim Shekarau daga Santoriya ta tsakiya, sai kuma Kabiru Gaya daga Santoriya ta kudu, sai kuma kwamahinoninmu gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancin Murtala Sulangaro da mai taimaka masa kwamahinan yaɗa labarai Muhammad Garba, sai kuma masu girma shugabannin ƙananan hukumominmu guda 44 da kuma kansilolinsu zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu na mazaɓu 484, sai kuma ‘'yan majalisunmu na tarayya su 24 da ‘'yan majalisunmu na jiha su 40 a ƙarƙashin jagorancin Hamisu Ibrahim Cidari. Kuma ina bangajiya da mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Ali Haruna Makoda.
Sai kuma MD MD da duk wanda gwamna ya naɗa, to ina mabban gajiya da wannan taro. Sai irin mu mambobi da 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya, ina taya mana murna da ban gajiya da wannan taro da aka yi lafiya aka gama lafiya. Sai kuma ina ban gajiya da mai girma Ahmadu Kabo da Umar Baba Kabo, duk ina musu ban gajiya. Wato Abba.
Na'am baba.
Da fatan kowa ya koma gidan lafiya.
Amma ba a ga sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau a wajen ba. Anya babu wata dambarwa a jam'iyyar nan taku?
To in bai je ba ai wakilin ya je, in ko wakili ya je kamar shi ne.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. Duka dai a yankin Kano ta Arewa, inda sanatan yankin ya raba babura da kuma kekuna ga ɗalibai domin dai ci gaba da tallafa wa ɓangaren ilimi. Yayin kuma wannan rabo ne mai magana da yawun sanatan shi Tuma Daki Kunci ya yi jawabi a madadinsa.
Na tabbata waɗannan ɗalibai da nake gani a wajen waje ɗalibai ne na Kano ta Arewa masu ɗa'a kuma masu tarbiyya. An yi rabon kwamfutoci a Kano ta Arewa, an yi lafiya an gama lafiya. Muna fatan haɗin kan da aka bamu a wancan lokaci aka samu nasara, muna fatan za a ninka irinsa yanzu domin a samu nasara. Akwai abubuwa da yawa wanda mai girma sanata yake a harkar ilimi musamman a yankin Kano ta Arewa. Dan daga farko ƙungiyar ɗalibai na Kano ta Arewa local government 13 an ba su abi baɗan hawa. Sa'annan an zo an raba kwamfutoci, an ba da mota ta zone, yanzu kuma ga ƙananan hukumomi 13 za mu ba da kekuna guda 650 a wannan wajen Allah yadda. Za mu ba da babura 141 a wannan wajen Allah yadda. Mai girma sanata ya ce a yi muku godiya, a yi muku godiya. Yana kyautata tan a cikin dangane da haɗin kai da dukkanin wani abu da kuke nuna na tarbiyya na cewa ku 'yan Kano ta Arewa ne. Muna fatan a cikin ku a samu sanata, a samu gwamna, a samu ɗan majalisar tarayya, a samu shugaban ƙasa ban Allah yadda. Babu abin da ya fi ilimi, shi yasa mai girma sanata baya wasa da harkar ilimi. Duk wanda yake a wannan waje ya san an buɗe National Open University a ƙananan hukumomi 13 na Kano ta Arewa, an ɗauki matasanmu na Kano ta Arewa aiki a waɗannan makarantu, an ba da motoci. Kwanan nan manyan makarantu na jihar Kano muka ba su motoci saboda ɗalibai su ji daɗin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Muna fatan ɗaliban Kano ta Arewa su ninka ƙoƙari wajen ciyar da Kano ta Arewa gaba.
Kammala jawabin shi Tuma Daki Kunci, sai guda cikin waɗanda suka amfana, wato Alkasim Ismail Tajuddin, ya gabatar da jawabin godiya.
Na san babur, muna fatan Allah ya ƙara Barau Jibrin Maliya ya sa ya faka, muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
Da baka da babur ɗin ne kuma yanzu aka baka domin zuwa makaranta?
Eh, sun ba mu sau taimako wajen mu rinka zuwa makaranta da shi saboda kuɗin cost transport na da muke yi, kuma muna tafiya a ƙasa muna shan wahala, in kuma ba mu babur ba muna zuwa a ƙasa, in kuma muna hawa babur dole za mu biya kuɗi. To yanzu kuma ya taimaka mana da babur, ba mu rinka zuwa akan babur.
Alkasim Ismail Tajuddin kenan daga yankin Kano ta Arewa. Kafin mu bar yankin arewacin Kanan, bari mu ɗauki kalaman Ibrahim Bala Osaka da ke yabawa sanatan wannan yanki Honorable Barau Jibrin, musamman wajen janyo aikin titi a yankin nasa.
Wanda yake mai kudiri da ba zai kirgu a Abuja ba shine Barau I Jibrin Maliya ya kawo musu wannan titi da za a yi musu.
Aka ce ba wai tabbatar da aikin ba, fara shin a kare shi.
Ko da a fara shi a kare shi, ai motion nawa ya kai a majalisa, office nawa shiga akan wannan aikin, aikin sai da tabbata. Wannan aiki da muke so kai Barau I Jibrin Maliya, ina so in sanar da kai da abin da ake ciki, aikin ka ya fara gangarowa, ya fara shigowa cikin birni. Ina so in san da kai yaran Kantoma lokacin da aka je za a yi wannan aikin, kai wai har bakin ci suke wasu yamomi guda biyu ko uku na wannan area ba wanda ya zo wajen wannan taron.
An ce manufa ce ta sa shi yake yin wannan aikin saboda yana so zai takarar
To manufa akan me ake manufa ne? Aiki ba aika aika ba, aikin da ya ɗauko irin aiki ne na Baba Ka kaya kowa Baba Gandu shi ke tambari akwai aiki akwai aika aika.
Su waye suke aika aika? Ka faɗa masu sauraro su waye suke aika aika.
Ina maka zance duk wanda suke masu aika aikan sun san kansu, ba sai mun gaya maka ba dan jarida, sako muke kaiwa, ina zuwa saƙon inda muke kashi. Kai abin farin ciki ma nake so sanar da kai dan jarida, mun je taro da aka yi na cikar demokaradiyya a nan da aka yi stadium ta Sabon Gari. A lokacin na ga abin mamaki, wannan kantoma da yake riƙe da Kano State idan ya miƙe taken jam'iyya in ya ce Kano sai ka ji ana ta sai Maliya.
Taron da aka ce ma ba a san da zuwan ku ba?
Wa ya ga maka ba a san da zuwan ba? Muna shigowa jet ɗin farko aka san cewar Barau ya shigo wannan.
Idan an san da zuwan ku me yasa ba ambace ku ba a matsayin wanda suka zo?
Kai bari in ga maka, ina so sanar kai dandazama mamu yan cikin birni da muka je mun haura kusan mutum 300,000 mun je taron Barau a wannan gurin. Kuma mun riga mun gaya muku cewar duk wanda zai daga Barau yatsa, ni Osaka na zama sarkin yaƙin Barau daga Fage local government, duk wanda ya daga dan yatsa za mu lankwasa masa nasa.
Kowane ne fa kace?
Kowane ne mun riga mun faɗa, mu zancen da muke siyasa gado muke a cikin ta.
Ko da mai girma gwamna ne?
Ba a zancen mai girma gwamna, uba ne wannan.
Ibrahim Bala Osaka kenan a jam'iyyar APC. APC da take ƙasa tana dabo kan batun kwamitin tuhuma da shugabancin jam'iyyar ya kafa A mazaɓar Sharaɗa da ke ƙaramar hukumar Birni, kan batun yadda ake ganin an samu jan layi tsakanin wasu mabiya jam'iyyar da kuma wakilin yankin a majalisar ƙasa, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda har ta kai yanzu haka wancan sakamako na dab da fitowa. Sai dai gabanin nan matashi Awwalu Baban Salim ya shigo da faɗin duk wani kwamiti da za a kafa game da wannan ɗan majalisa an riga an bar kari turan tubani.
Shi shugaban jam'iyya na mazaɓa, wato Dan Abdallah, wannan da producer da editan da wanda ya sa shi karanta wannan takardar na dakatar da Sha'aban Ibrahim Sharda, dan Allah dan Annabi al'umma ƙaramar hukumar Birni na jira wannan fim ɗin ya fito.
Wa ya ce maka shirin fim ne?
To ai wannan fim ne sun yi a zaɓen ƙananan hukumomi, wannan ma za su yi kuma.
Ta ina ya zama shirin fim?
Ah, gashi nan al'umma suna gani. Sha'aban Ibrahim Sharda, ka bar ni isar da sakona. Sha'aban Ibrahim Sharda yana abin arziki kuma muna yaba, muna godiya. Ina so in tabbatar wa Ibrahim Mu'azzam sanata cewa ya je shi shiga secondary ɗin Sharda, zai ga ICT wanda Sha'aban Ibrahim Sharda shi ya kawo ta, kwamfutoci guda 100 da intanet da yara suke amfani da shi. Akwai wani naji shi yana magana akan AA Zaura, Sha'aban Ibrahim Sharda yana masa baƙin ciki ko hasada. Ai AA Zaura bai isa Sha'aban Ibrahim Sharda ba ya masa hasada da baƙin ciki.
Amma fa shigowarsa cikin jam'iyyar APC kowa fa magana sai yake, ba magana Sha'aban ake ba.
To ai ya tambayi Ganduje, Ganduje shi ya san amfanin Sha'aban Ibrahim Sharda.
Ta ina?
Ah, shi ya sani ma, ya san me Sha'aban Ibrahim Sharda wa APC.
Idan ya san amfanin sa, ya za a ga sun baranta?
Shi dai Zaura ina so ya je ya ƙara dubawa akan cewa yana Zaura, shi Zaura muna so mu tabbatar masa cewa a zaure za a bar shi insha Allah, ba inda zai kai labari.
Duk alkawarin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai na cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba ta shigowar AA Zaura?
Ai mu 'yan Bahariya, 'yan gidan Sha'aban Sharda, muna farin ciki da shigowar su jam'iyya. Jam'iyya tana son kowa, amma
ana ganin kuma kamar ku ne kuke neman tarwatsa jam'iyyar APC.
Ah, APC, ai mu ne APC, mu ke son APC, mu ke son nasarta, adalci muke so a gabatar a ƙaramar hukumar Birni da jihar Kano baki ɗaya.
Ya zuwa yanzu ba a yin adalci ne?
A ba adalci, an suka da kan layi.
Ta ina aka sauka?
Ah, ga kowa nan yana gani, katin jam'iyya ba a ba wa Sha'aban Sharda ba, al'umma su ma ba a ba shi ba, ni ma kaina ba a bani ba.
Ai gani aka yi ba ku cancanta ba, shi sa ba a baku ba.
Ah, shi dai Zaura ina son tabbatar masa a zaure na 11 za a kulle shi, ba shi ba takara a ƙaramar hukumar Birni da kewaye.
Awalu Baban Salim kenan a ƙaramar hukumar Birni. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Alhaji Yahaya Ɗan Bara muka jiyo yana yabawa ɗan majalisar tarayyar yankin bisa wani aiki da ya kawo wa mazaɓar tasa.
Muna godewa Honorable Manir Babba Gundi da samun mana da asibiti da aƙalla mai cin sama da gado 50 na kwanciya. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan gaba kuma muke murna da samun damar da muka yi ta wannan asibiti saboda rana da take ta demokuraɗiyya. A wannan gabar muke cewa Manir ya zama uba a mazaɓar Ɗanbare, ya zama kuma dingaye a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan muna gode mai girma gwamna, domin muna tabbatar da ba ma fidda tsammani mai girma gwamna zai ba da umarni a kawo ma'aikata da kayan aiki wannan asibiti. Allah ya saka da alheri. Sannan kuma muna godewa ɗan sarki jikan sarki, ciyama na wannan tafiya ta APC a Kano State. Muna kuma godewa Kumanda Murtala Silangaro, wanda mu mun san Murtala Silangaro ɗan bare tasa ce tun zamanin iyaye da kakanni yake zuwa, wanda ba za mu manta ba da filin da mahaifinsa Ibamu ka ta fara shi a tsaga a yi fulote a saiwa da al'umma akan farahi, kuma an yi haka. Sannan muna godewa Chief Amin of Step Alhaji Haruna Ali Makoda, shi ma dan matsawa ɗan bare ne, sannan yana karɓar koken mutanen ɗan bare, kuma ina sauraron mu, ina jin shawarar muna jin tasa. Allah ya saka masa alheri. Ubangiji Allah ya sa idan zaɓe ya zo 2023 PC ta cinye zaɓe. Sannan muna sanar da mai girma gwamna cewar in Allah ya kai mu 2023, in Allah ya da kafin ka tayi daga bacci ka wanke idonka, APC a Kano sai ta cinye zaɓe, a Kumbotso ta cinye zaɓe, a ɗan bare ma ta lahe zaɓe in Allah ya so ya yarda.
Guda cikin jagororin APC a yankin Ɗanbare kenan, Alhaji Yahaya Ɗanbare, mu ɗauke kalaman Auwalu Jibril Ali Kera da ke yabawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC bisa yadda ta karɓi wani ƙorafi da suka shigar gabanta kan sha'anin rashin basu 'yanci a dimokuraɗiyance.
Na zo ne in yi wa godiya ga ainihin hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato ta Kano KANSIEC, duba da yadda suka nuna mana cewa su akan doron doka suke. Sun karɓi ƙorafin mu daidai a ƙarƙashin doka, ba mu je musu da manyan motoci ba, ba mu je musu da manyan riguna ba, amma sun karɓi ƙorafin mu a bisa doron doka. Saboda haka dole ne a yaba musu, muna yaba musu, muna musu fatan alheri, Allah ya dafa mana baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama kuma sai in yi kira ga mai girma gwamna Baba Abdullahi.
Umar Ganduje Khadimul Islam da masu girma 'yan majalisar mu da jiha da tarayya da sanatan mu na Kano ta Kudu da su yi din mai yiwuwa wajen tabbatar da daidaito a cikin wannan mazaɓa ta Sarina, domin kuwa mazaɓan nan doka ce ta yi ta, amma fa ba akan doron doka take ba. Duba da yadda aka samu matsalar akwatuna guda biyu, polling unit number 4 da 5, ba fa a kawo su Kera, ba a zaɓe da su, ba mu san kuma ina suka yi ba.
Me yasa ba a kawo su?
To ba mu sani ba, bata suka yi, hayar su aka bayar, a'a ar mata ce ta kawo ta yi ambaliya ta tafi da su, ba mu sani ba. To amma maganar tana gaban hukumar zaɓe. Hikimar gaya wa 'yan majalisar nan zaɓen ya shafe su, kada a wayi gari nan gaba an zo an yi zaɓe muna mun ci zaɓe, a zo kuma a ji inconclusive a Kera, domin yanzu duniya fa ta san da wayannan akwatuna, da ba a sani ba. Yanzu mun fito da maganar fili, mun sanar da gwamnati, mun sanar da hukumar zaɓe. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisar nan da babban murya da su tabbatar da daidaito a mazaɓan nan. Wannan tukin J5 na hanyar Lagos da ake yi a cikin mazaɓar Sarina su taka masa bai.
Awwalu Jibril Ali Kera kenan ɗan siyasa a nan Kano. Bari mu sake wawaye cikin jam'iyyar APC, inda a baya-bayan nan guda cikin sabbin 'yan jam'iyyar Honorable AA Zaura ya bayar da sabuwar mota ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a wani salo na tallafa wa gwamnatin Kano. Da shi AA Zaura ya bayyana aniyar hakan tun da fari.
Mai girma gwamna, yadda ka riƙi matasa a jihar Kano yana ɗaya daga cikin abin da ya baka nasarori na samun jiha da tafi kowace jiha tsaro a Najeriya. Kuma kowa shaida ne, ko a cikin gwamnatinka masu baka shawara gurguzun matasa ne ga su a Najeriya. Saboda haka muna maka jinjina, muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya. Alkawari mun cika maka, yau gashi mun kawo. Mai girma gwamna, ba mu tsaya a nan ba, za mu ci gaba da bin bayan ka, domin abubuwan da muka ga kana yi kenan na taɓa rayuwar al'umma da taimakawa jama'a. Ka riƙe wannan jiha riƙon da mu dai ba mu taɓa ganin irinsa ba. Ko hasidin iza hasada, in ya faɗa ya ce baka yi daidai ba, in ya koma sai ya yi zazzaɓi. Muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka wisdom, Allah ya ja kwana.
To sai dai bayan kammala jawabin AA Zauren ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi wannan mota tare da yin jawabin yabo ga AA Zauren.
Abu ne muhimmi kamar yadda aka yi bayani sannan muka je a bikin sallah, sun yi kuka cewa suna buƙatar mota domin tasu ta tsufa saboda zuwa asibiti in ta kama da kuma kai yaran makaranta da sauran abubuwa. Kafin in buɗe baki in ce to gwamnati za ta ba ku mota, dama ita ta ba ku waccan motar. Kafin in yi magana, waje ƙarfi ya riga ni magana. Sai ce zai ba da wannan mota. To na ɗauka irin alkawarin nan na alkawari ne na kare ya zub da tsamiyar kura. Ashe alkawarin sha yanzu ne magani yanzu. Saboda haka washe gari sai ga mota sabuwa, ya ce a ba waɗannan marayu kamar yadda ya alkawari. To kuma a nan sai ya sake wani alkawari na zai ba da mota domin Kano Pillars masu gida. To masu gida, gafa gida a mota, a shiga a yi amfani da ita, a je a buga ƙwallo, a ci ƙwallo. Da kuma masu tallafa wa Kano Pillars, masu ba su ƙwarin gwiwa duk inda aka je, idan gwiwarsu ta yi sanyi ta ƙara ƙwari, to su ma gafa mota. Saboda haka Zaura, muna godiya da wannan babbar kyauta da ka ƙara.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.